Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A shirin da ya gabata mun kwana ne a inda muka ji an kai Amira gidan angonta, wato Alhaji Saminu, inda muka ji ya zo ya same ta a ɗakinta suna ɗan tattaunawa irin namiji da mata. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Suna cikin maganar ne ya ɗora da,
Ashe ma ba ni kaɗai na soma ba.
Ta dinga nana ta kalmar da ya faɗa a ranta, gabaki ɗaya ta yi mutuwar zaune. To me abin da ya faɗa yake nufi? Ko kuwa ba a hayyacinsa ya faɗa ba, kunnenta ne kawai ke mata gizo. Ashe ba ni kaɗai na soma ba. Kai, tabbas kalaman da ya faɗa na nuni da ya gano ta. Nan fazancen zuci ya tsananta gare ta har ya fito daga nasa wankan ya same ta a wajen. Nan fa kirjinta ya ida ƙarasa bugawa, kalan da yake watso mata ne ya sa ta ɗauke kai gabarin kallonsa, inda ta nufi wardrobe ta ɗauko kayan baccinta.
Ke Amira.
Ya daka mata tsawar da ta tsayar da ita daga abin da take shirin yi, sai dai bata kasa juyowa ta fuskance shi ba har sai da ya sake kiran sunanta. Ta tako a hankali, jikinta yi masifar sanyi. Tabbas duk irin wulakancin da zai mata take take da ta danne shi, muddin ba zai tona mata asiri ba.
Zo ki zauna nan.
Ya nuna mata wurin zama, wani sanyi ta ji a ranta. Cikin muryar shagwaba ta ce, "Ni dai wallahi bacci nake ji sosai, ka ƙyale ni." Sannan ta zauna kamar yadda ya umarce ta. Na bai ɗan raɓo hannunsa ya ce da ita, A firgice ta ce da shi, A ina kuma?
Menene wannan?
Me aka kike tambaya?" A fusace ya ce da ita,
Ina tambaye ki kina tambaya na? Ba ma haka ba. Waye saurayinki? A da ki nuna min baki san komai ba. Mara tarbiyya? Kika sa ni na kashe kuɗi a kanki a banza a hofi?
Kasa magana ta yi, ta toshe bakinta da hannunta. Tuni kuka ya kwashe ta. Katse ta yayi ta hanyar furta,
Za ki faɗa ko ba za ki faɗa ba?
Nan fa ta miƙe zumbur, don kuwa ta matuƙar firgita da furcinsa. Ya miƙe ta ja baya, don kuwa yadda take hangen furcinsa da firgicin da ya shiga zai iya duk abin da ya ga dama a kanta.
Ni za ki yaudara? ‘Yar tasha kawai?
Ya ƙurewa takunta yayi har zuwa jikin bango, jikinta har rawa yake yi, ta zube a gabansa cikin muryar kuka ta soma ce masa, "Alhaji, ka yi haƙuri, ka yafe min, ban taɓa zina ba, dole ake mini, kuma duk a dalilin son ka ne, dan Allah ka yi haƙuri, ka yafe mini, ba zan ƙara ba. Dan Allah ka yi haƙuri." Ba ta san lokacin da sa soma warware masa abin da ya faru da ita ba. Duk da angenta na sanya tausaya mata ne, daga ƙarshe ta ɗora da magiyar akan ya rufa mata asiri. Hankalinsa ko tashi yayi, ya ci kuma ta gaba ɗaya.
Ke, kin san haɗarin da kika yi shirin jefa ni kuwa? Wato ƙazamin soro ne ya tarayya da ke, kika yaudare ni, kika ɓoye mini har na yi tarayya da ke, sannan kika yaudare ni, na kashe kuɗi na masu yawa a kanki, kika yi min asiri na bakance da burin aurenki, to buƙatar ki ta biya.
Amira ta ɗaga hannu tana sake maimaita mashi kalmar ya rufa mata asiri. Wani sashi na zuciyarta ya ji tausayinta, domin ya karanci alamun gaskiya a fuskarta. Ta ci gaba da nanata mashi magiyar. Ce mata yai,
Kina nufin in zauna da ke haka?
Ta kasa magana, sai sautin kukanta ne kaɗai ke fita a ran shi. Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, ina ya kamata ya ajiye wannan lamarin?
Bai taɓa tsammanin yarinyar za ta aikata wannan ɗanyen aiki ba. Yana jin sautin kukanta, zuciyarsa na tafasa, dole ya shayar da ita mamaki kamar yadda ta shayar da shi. Ce mata yayi.
Kin roƙe ni, zan kuma rufa miki asiri kamar yadda kika buƙata. Ba zan bankaɗa sirrin da kika sanar da ni ba, amma kuma zan hukuntar da ke daidai da laifin da kika aikata min, yanda a gaba ba za ki taɓa shirya wani iri na makamancin wannan ɗanyen aikin ba.
Kafin ta yi wani yunƙuri ya soma dukanta ƙafa da hannu, tana guduwa yana tarar da ita har ta durƙushe a gabansa, tana fatan mutuwa ta ɗauke ta a daidai lokacin, ko ta huta da wannan bala'in da yawa rayuwarta kamun kazar kuku. Duk a wannan daren amarcin aka yi aika-aikar nan. Ce mata yayi.
Maza ki saka kayanki, ki bar min gidana yanzun nan, ba sai gari ya waye ba, na sake ki saki uku.
Wani ihu Amira ta kurma wanda ita kanta bata san lokacin da ta ji shi ba. Na'ima da ke kwance kan darduma tana gabatar da sallolin nafila saboda rashin barcin da ya addabe ta. Tun lokacin da ta fahimci Alhaji Saminu ya shiga ɗakin amaryarshi, wani irin azababban kishi wanda ba ta taɓa tsammani ba shine ya addabi cikin zuciyarta, kuma yana ta rantsawa, domin kuwa ta yi kuka iyayenta, sannan ta yanke shawarar ɗaura alwala ta yi sallolin nafulfulu ko ta samu sanyi a cikin zuciyarta. Tana cikin sallar ne ta soma jin maganganu sama-sama, duk da suna da tazara tsakanin ɓangarorin, amma kuma ta soma zargin tabbas ba lafiya ba. Lokacin da ta idar da sallah ta ji kaman ana kuka, har ta yanke shawara ta je wajen Amira ta ga me ke faruwa, domin tana da tabbacin daga ɓangaren ta take jin wannan tashin ihun. Amma wata zuciyar gargaɗanta ta yi da kada ta je, domin kar ta je ta gane wa idanunta abin da bai kamata ba. Juyawa ta yi a hankali zuwa bakin gadonta, sai dai bata jima da zama ba ta jiyo wani irin ihu wanda ya tabbatar mata ba lafiya ba. Gobara. Ta miƙe da sauri, abin da ta tuna kaɗai kenan da zai sa irin wannan kururuwa. Miƙewa ta yi da sauri, ta haɗa da sassarfa tana daɗa ƙarasowa ɓangaren nasu. Nan fa ta jiyo kukan na daɗa ƙaruwa, sai ta fara buga ƙofar. Buɗewar da ta yi a razana lokacin da ta ga Alhaji Saminu na watso wa Amira kayanta.
Maza ki fice min daga gida, na sake ki saki uku, ba na buƙatar sake ganin ki ko na minti guda, kin ji na faɗa miki.
A hanzarce take saka kayanta, inda har lokacin ba a daina buga ƙofar ɗakin ba.
Wuce ki bani waje, ban lamunci ki wayi gari a cikin gidan nan ba, domin ban san irin abin da zaki aikata ba kafin wayewar gari.
Tana gaba yana bin bayanta da waɗannan kalaman har zuwa bakin ƙofar ɗaki. Ya murɗa ya buɗe. Na'ima ce. Ce masa tai, abban Amara lafiya kuwa? Ni duk hankalina ya tashi. Kuka daga wannan ɓangaren naka ya cika gidan nan gaba ɗaya. Amira ta fita da sauri, bata jira amsar da zai bata ba, domin zuciyarta ta ƙeƙashe da tsoron duhun daren da take ƙoƙarin fuskanta. A titi burinta kaɗai ta fita daga gidan kamar yadda ya buƙata, don kuwa tozarcin da yake mata a gidan ba kaɗan ba ne ba. Gara ma ta fita, ta faɗa hadarin da zai gama da rayuwarta ta huta da wannan ranar da tun da ta mallaki hankalinta ta sanya mata suna ranar farin cikin rayuwa, ranar da za ta auri wanda take ji tana son shi. Gashi kuma ta zame mata ranar baƙin ciki wacce bata taɓa yin mafarkinta ba. Tana ciyo muryar Na'ima na cewa, tsaya mana Amira, ina zaki je haka? Alhaji Saminu ya amsa da cewa,
Sakinta na yi, kuma ba na buƙatar in sake ganin ta ko na minti ɗaya ne, kuma ke ma ki koma ɓangaren ki, ba na son dogon turanci.
Haba Alhaji, yayin saboda Allah bai saurari ƙarshen hayaniyar ba, ya shige wasu zuwa ɗakin shi ya turo ƙofar yana laliban mai gadi, don kuwa a lokacin ya sanar da shi ya buɗe mata ƙofar gida ta fita. Ta bar mishi gida. Na'ima ta bi ƙofar da ya rufe da kallo, ta juya ta kalli Amira da ta yi nisa da inda take, da sauri da sassarfa ta bi bayanta. Amira ta kusa isa bakin gate ɗin ta fara hangen abin da za ta iya zuwa ta haɗu da shi a tsakar daren nan. Duk da abin da zuciyarta ke ɗauke da shi game da hatsarin da ta hanga ɗin. Amma duk da haka zuciyarta na ƙara tsorata akan abin da ta hango ɗin. Ba ta saba fita cikin dare kamar haka ba. Ko da kuwa bayan sallar magariba ne, a ka'idar abbansu da azahar ko magariba babu mai fita daga cikinsu.
'Ya'yansa mata kuma duk inda za su je kafin magariba sun je sun dawo. Gashi garin ya yi shiru, banda kukan karnuka babu abin da take ji a kunnanta. Mai gadi yana hango tahowarta ya buɗe ƙofar domin tuni Alhaji ya sanar da shi zuwanta. Amira ta taka ƙafarta za ta fita kenan ta ji an riƙo mayafinta a baya. Tsaya Amira, ko bata waiga ba. Ta gane wannan muryar. Haba Amira, yanzu ke sai ki biya fucin zuciyarki? Ki fita daga cikin gidan nan a cikin wannan lokacin? Na'ima ta faɗa ta da riƙo Amira. Amira ta janye hannuwanta da sauri, inda ta soma cewa, tun da ya kore ni zaman me zan yi? Ba zan iya zama ba. Na'ima ta sake riƙe ta da kyau, ganin tana sake ƙoƙarin fita, sannan ta dubi mai gadin da ya tsaya yana kallon su, ta ce da shi, Malam Bala, rufe gate ɗin. Malam Bala ya ce da ita,
Hajiya, ai mai gidan ne ya ce in buɗe mata ta fita.
Kai kuma sai ka buɗe wa 'yar mutane gate ɗin ta fita cikin wannan daren? Idan wani abu ya same ta fa, ka rufe ƙofar na ce. Sai lokacin ya fuskanci abin da ke shirin faruwa, ya yi saurin rufe wa Amira. Amira babu yacce ta iya. Na'ima tana riƙe da hannunta tana bin bayanta, sai sautin kuka kaɗai take ji. Na'ima kuwa zuciyar ta cike da saƙe-saƙen babban dalilin da zai sa Alhaji Saminu ya kori sabuwar amaryar shi a daren farko. Ko ma menene, ita je bata ji daɗin haka ba. Gashi ya jagula lamarin gaba ɗaya tun da saki uku ya mata. Bare a yi ƙoƙarin sassaita lamarin kafin wayewar gari. Amira na biye da ita tamkar raƙumi da akala har zuwa ɗakin barcinta, inda ta yi mata masauki akan gadonta. Ta marasa wace irin kalma za ta yi amfani da shi wajen rarrashin Amira. Saki na wulaƙanci irin haka ya mata. Idan Amira ba ta yi kuka ba, to me za ta yi? Na fita sake duban Amira da ke zaune a bakin gadon, babu alamun za ta sassauta wa kukan da take yi. Wani irin tausayi ne ya mamaye zuciyarta. Saki har uku mai yayi zafi haka. Ko ma me Amira ta yi ba ta cancanci irin wannan wulaƙancin haka ba. Kuma ita kanta abin zargi ce game da sakin na Amira. Lallai Hajiya Na'ima tana jinjinan wannan lamarin. A iya fahimtarta, neman matan Alhaji Saminu da ra'ayin shi na zama da mace ɗaya kaɗai su ne suka hana shi aure, domin bata taɓa tunanin hana shi aure ba. A rayuwar zamansu burinta kaɗai ya tuba ya daina neman matan banza. Wannan dalili ne kaɗai ya kashe jikinta har take ganin gwara ma ya ƙaro mata abokiyar zama. Tunda ta ji magana auren Amira, addu'a take wa Allah akan ya haɗa su ta yadda za su mallaki mijinsu su kaɗai, ya daina nema-neman matan waje har 'yan uwansa su daina zargin ita ta hana shi aure a habaici. Yanzu suwa gari ya waya a ce ya saki amarya a dare ɗaya, ya za a yi ta fita? Duk wani ƙudurinta ya rushe kenan. Ba ta san lokacin da ta rushe da kuka ba. Amira tana jin sautin kukan Na'ima, ta ɗago cike da mamaki, ta tsaida nata kukan cak, ta zubo mata ido tana kallanta, babu shakka kuka take yi. Tsawon mintuna 10 tana kallanta, babu alamun za ta tsagaida da kukan nata. Amira ta ja jiki har zuwa inda take, ta dafa kafaɗarta da cewa, Haba Anti Na'ima, mai zai saki irin wannan kukan a matsayinki na wacce ta girme ni? Lallashi na ya kamata ki da addu'a kan ki dinga rusa kuka irin haka. Na'ima ta ɗago idanuwanta da suka yi jawar suka rine suka koma jajir, inda ta ce wa Amira, Amira, ya zama dole na yi kuka, ya zama dole, ko don na samu sassaucin abin da ya cunkuce mana a raina game da sakin wulakancin da Alhaji ya miki. Na san ba lallai ne yadda da ni ba akan abin da zan faɗa, amma za ki yarda cewa abin da ka yi wa ɗan wani ko ‘yar wani dole za a yi wa naka ko zuri'arka. Sannan ta zan fita daga jirgin mutane akan cewa ba ni na kore ki ba, a baya ina cikin zargin ni nake hana shi aure. Amira ta yi wani murmushi da ake kira yaƙe ya fi kuka ciwo da ya tsaya iya labbanta, inda ta soma cewa, Anti Na'ima, ni kam ko da biki ce komai ba, na tabbatar baki da hannu ko kaɗan akan ƙaddarar ta same ni, ko maganar mutane kada ki damu da ita, don ba iya musu. Mu yi addu'a dukkanmu, mu roƙi Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Maganganun Amira da ta yi sai ya sa ta shiga cikin 'yar nutsuwa, tunda ta tuna da cewa babu wanda ya isa ya wuce ƙaddarar da Allah ya ɗora masa. Amira ta janye jikinta a hankali zuwa kan filo, sai a lokacin ne ciwon jiki ya dirar mata lokaci ɗaya.
Tsawon lokaci Na'ima ta ɗauka tana kuka da tunanin rayuwar da mijinta yake ciki, ta neman mata da haɗarurrukan da take hango musu gaba ɗaya. Cikin tsoro da takaici da ƙunci take wannan tunanin. Domin da ita a ganinta auren Amira ya kawo ƙarshen wannan fitintunu. Daga ƙarshe dai kuma ta hangi rashin fa'idar kukan da take, ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala, ta ɗauko hijab ɗinta ta saka ta tayar da sallah. Har a lokacin Amira na kwance da tunani cikin ranta ganin Na'ima na sallah, hakan ya tunatar da ita ma abin yi. A daidai wannan lokacin ita ma ta shiga toilet ɗin ta ɗoro alwala, ta soma gabatar da nafila cike da tuba da roƙon Allah sauƙi da samun canji mafi alkhairi cikin wannan rikitaccen al'amari nata da ya bankaɗo. Baranai turus na koma baya na ji wace wainar ake kuma toyawa a gidan Nuruddin. Nuruddin ya fito daga wanka ya sa 'yar jallabiyas mai yankakken hannu. A yau baya shirin fita da wuri saboda tun yammacin jiya ya tura kayan da ya shigo da su daga Dubai zuwa Abuja, dan tun daren jiya aka tabbatar masa da kayan sun iso lafiya. Shi kuma yana sa ran washi gari ya yi sammako zuwa Abuja ya raba kayan a dukkan shagugunansu na can. Yana zaune da wayarsa a hannunsa yana tuttura hotunan kalolin kayan da ya zo da su zuwa ga abokan kasuwancinsa. Daga nan ya ɗago kai kasancewar ya ji motsin shigowa. Bahijja ce ta shigo fuskarta a ɗaure tam, inda ta zauna ɗaya daga cikin kujerun ɗakin, shi kuma Nura ya zuba mata idanu. Sai a lokacin ya tuno da rikicinsu na jiya da daddare, saboda zirga-zirgar da ya bai dawo da wuri ba har sai zuwa ƙarfe 12 na dare. Abin da agogonsa ya nuna masa kenan, dan a lokacin ya shigo ɗakin Bahijja ya tarar da ita kwance a kan gado da alamun ba bacci take yi ba. Ya san dai idan har yana gari ya kai dare ba tarin tsawa har sai ya dawo ta sauƙi masa fushinta. Shi kanshi ya yi mamaki yau da ya shagala dare ya yi sosai haka, domin baya buƙatar ya ga ɓacin ran Bahijja a daidai wannan lokacin ya ɗauki tsawon sati 2 ba sa tare. A ce daga daren jiya kawai ya janyo abin da zai ɓata mata rai? Tun da ya gano ba ta son ya yi dare irin haka a waje yake ɗan kiyayewa. Yadda ya lamo kamar mai yin bacci zai fi masa sauƙin samun kwanciyar hankali. Haka ya koma zuwa ɗakinsa don gabatar da nasa barcin, ya sauke gajiyar da ya raya a zuciyarsa. Kenan sai dai idan ya juya ɗin zai samu watsakewar gajiyarsa ba da samun lafiyayyen baccin da zai farka cikin nishaɗi ba. Saboda haka da lallaɓa ta da jure duk wata tsiwarta ya tashe ta daidai wannan lokacin, ya isa a hankali har zuwa bakin gadon, tana sanye da riga da zani na atamfa, ɗan kwalinta na ɗaura a kanta. Wannan dalili ya ƙara tabbatar masa da ba barci take yi ba. Haka ya sa hannu ya ɗan tsokane ta yana dariya.
Na san ba bacci yake yi ba, ki tashi ki karɓi wani saƙo da zan baki.
Ture shi ta yi a fusace gami da furta, Nura, ba na son abin da kake mani, kada ka sake tashi na. Ta juya ta sake kwanciyarta, nan fa ya ƙara riƙota da cewa,
Haba Bahijja, ki tsaya mana ki tambayi dalilin da ya sa na kai wannan lokacin ban dawo ba kafin ki soma fushin da ni.
Ta fasa kwanciyarta ta zauna tana aika masa da wani irin kallo da ya sa hantar cikinsa kaɗawa. Ƙarfin halin cewa, Yayi kafin ya ƙarasa ta katse shi da faɗin,
Kin ga kayan? Abin da ya tsare ke wuce wajen 'yan iskan 'yan matanka da kake kulawa, me ma za ka faɗa min Nura in yadda da kai? Dukkan kalamanka na ƙarya ka gama karanta su? Eh, ka gama karanta su? Komawa ta zan yi. Ka ga malam, ni kama ƙyale ni, ka kuma wajen iskan matanka, tunda rayuwar da ka zaɓa kenan.
Kalamanta sun yi matuƙar ƙona mashi zuciya, wani irin bahagon zargi take masa. Ko da yaushe maganar ta kenan, wai yana tare da 'yan iska mata. Ta riga ta mai da shi ma wani mazinaci. Maganar ta yi masa matuƙar ɗaci a zuciyarsa. Ji yake tamkar ya kama ta, ya shaƙo ta. Ƙirjinsa har ɗagawa yake yi saboda ɓacin rai. Haka ya miƙe a fusace ya fita daga cikin ɗakin, ya yi wanka ya sa kayan barci ya kwanta. A hankali laifukan Bahijja suka dinga shafewa daga zuciyarsa. Ya san cewa zafin san da take masa ne ya haddasa mata zafin kishinsa da take gani tamkar yana tare da wata ne.
Tunaninsa ya tsaya ne a daidai lokacin da idanuwansa suke ci gaba da nazarin fuskarta. Ya lura da yanayinta har lokacin fushi take yi da shi sosai, inda ya yi murmushi da faɗin.
Sannu sarauniyar mata, baki tambayi yanda na kwana ba.
Ta murguɗa baki gami da furta, na san lafiya ƙalau ka tashi, to me kuma zan ce maka? Ya sauke ajiyar zuciya idan sana kanta, inda zuciyarsa dankare yake da mamakin halayyar da take nuna masa. Wani sashen ya bayyana rashin tarbiyyar Bahijja, amma wani sashen kuma ya ƙaryata masa haka. Idanuwansa akan fuskarta saboda yanda ya ga tana wani cika, tana ciccijewa, tana batsewa. Amma ya danna hakan gudun kada ya sake mata wani laifin, ya tausasa murya ya ce da ita.
Bahijja, kin san ina gudun dukkan wani abu da zai kawo ɓaraka a tsakaninmu saboda ba na son ganin ɓacin rai a shimfiɗa a fuskarki. Amma ke kin kasa yarda da ni. Rashin yardar da ke nuna min ya fara shiga tsakanina ni da ke. Matsalar guda ɗaya ce, zargi. Zargi ke sa wa ranki wanda yake hana zuciyarki samun kwanciyar hankali da natsuwa. Gashi saboda zargi sai ki ta ɓata ranki. Bacin duk abin da yake nema a kaina kin riga kin samu. Ina jin ciwon zargin da yake yi domin a wajenki ne ya dace na samu kyakkyawar shaida domin kin fi kowa kusanci da ni a yanzu. Amma kullum cikin zargina kike ba tare da kin ga wani abin zargi a gare ni ba.
Maganganun shi sun ratsa ta har cikin zuciyarta, na son ta amince da shi, sai wani sashi na cikinta ya tunatar da ita daɗin bakin namiji ne, sai kuma take ji kamar busa yake mata, ta ce da shi, kaga malam, kar ka cika ni da wani daɗin bakinka, har kana wani cewa ban wani abin zargi ba, to dan da kai kuma fa, a ina ka yi shi? Dan na san ba a gidan inna ka zauna ba, kuma ba a wajen malam ba, domin ko shi sai maka faɗan zuwa gida.
Zuciyarsa ta hasala matuƙa, wato duk abin da ya faɗa mata ba ta amince da shi ba, amma sai ya kasa bayyana mata fushinsa, burin shi kaɗai ta amincewa gaskiyar shi. Ya miƙe ya durƙusa a gaban kujerar da take, ya kamo hannunta duka, ya soma laliban idanuwanta cikin nashi. Bai furta mata komai ba har sai da ya ga idanuwanta sun risina daga yi mashi wani irin kallo mai kama da harara, inda ta mai da su kan hannuwansu da suke cikin juna.
Bahijja, abin da ya kamata ki yi, ki soma tambaya ta dalilin rashin dawowata da wuri. Tun farko ba ki biyewa abin da zuciyarki ta saƙa miki ba, domin ita zuciya za ta iya saƙa miki baƙar saƙa.
Bahijja ta janye hannayenta ta ɗora a kan kafaɗarsa, inda ta saki murmushi da faɗin, na yarda da kai mijina, kishinka ne kawai ya rufe min ido, har na kasa fahimtar haka tun farko. Wani irin farin ciki ya ji ya mamaye shi, tabbas akwai alamun nasara akan abin da ya ɗaura niyyar yi wa Bahijja idan har ya daure zai nusar da ita ya kuma fahimtar da ita yadda za ta samu tarbiyya daga hannun shi, ya juya akalarta zuwa inda yake so. Wani irin santa yake ji yana ratsa dukkan jikinsa, inda ya ce da ita,
Bahijja, ki ajiye kishi waje ɗaya domin ke kaɗai ce tauraruwar da ke haskawa a cikin zuciyata. Duk yadda kika so da rayuwata haka zaki yi Bahijja, ina son ki to the extreme.
Amira bacci tai har sai da ta makara daga sallar asuba. Lokacin da ta farka har an fito daga masallaci, da sauri ta miƙe ta yi alwala a yanda ta so daidai wannan lokacin ta fita daga gidan. Ta dubi Na'ima da ita barci take yi ba ta farka ba. Tana itar da sallar ta lalibi mayafinta, ta kira sunan Na'ima, ta miƙe ta ce da ita, na gode anti Na'ima bisa karamcin da kika yi mini. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Daga nan ta juya, Na'ima kuma ta kasa cewa komai, domin ita ma tana ganin lokacin da ya dace kenan Amira ta bar gidan, don bata san irin ƙasƙancin da zai yi musu ba idan ya fahimci Amira a gidan ta kwana. Wasu hawayen tausayin Amira suka zubo mata, ta miƙe tana shararar ƙwalla, ta shiga ban ɗaki don yin alwala. Garin ya yi shiru sai sanyayyen iskar da ke kaɗawa cikin yanayin sanyin safiyar, banda raɗin da zafin zuciyar Amira da take ji a cikin zuciyarta, da tsami da jikinta ma ke yi. Alamun zazzaɓi ke bibiyanta a yanzu da iskar sanyin safiya ke kaɗata.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku ta ƙayatacciyar tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, inda kuma muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai farin jini mai suna Bankaɗa, wanda Hadiza Adamu Shitu, Isis Muhammad Nuhu na Marwa ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment a wannan shafi.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi.